Shekaru 5 cur na wa'adin riƙon ƙwarya da batun rushe ilahirin jam'iyyun siyasar ƙasar su ne kaɗan daga cikin matakan da suka fi jan hankalin 'yan ciki da wajen ƙasar Mali. Wani babban zaman taron ƙasa ne da aka shirya a Malin a ranar 29 ga watan Afrilun nan da ya samu wakiltar ɗaruruwan 'yan ƙasar ya sa halewa shugaba mai ci Janar Assimi Goita wannan wa'adi, kamar yadda takwarorinsu na ƙasar Nijar suka yi. Wannan wa'adi na shekaru 5 dai zai fara ne daga wannan shekara ta 2025, ko da yake babu wani takamaiman ƙarin haske kan rana ko watan da lissafin zai fara. To amma sai dai waɗansu masu rajin kare demokrasiya irin su Malam Sula Umaru, shugaban ƙungiyar farar hula ta FCR, na nuna takaicinsu akan wannan mataki, wanda suka ce ba shi da bambanci da na kama karya da karyawa inda babu gaba, wanda kuma ya fi ƙarfin talaka.
Shi mulki da inda aka ce ba mulki ne na demokradiyya ba, wato mulki ne na ƙarhi ko kuma ce mulki na cikaranka ba babbaka. To gaskiya ba wani ka'ida ciki, kuma ba wata doka wadda take da muhimmanci, don duk wani mataki da akwai ana iya a rushe shi, kuma duk wani mataki da babu za a iya ɗauka shi. Don haka iko na yi ganin damaka wanda yake kenan ko da wani lokaci ana da daman a yi abun da an ga dama. Kenan kaga ba mamaki ya zamanto a ce shugaban ƙasa an ɗebe mishi wa'adi, an ba shi lokaci kaza, kuma ba mamaki idan wannan lokaci ya yi a sake ƙara mishi wani lokaci, ko shi da kanshi ma ya ce ya ƙara ma kanshi lokaci. Don haka muna ganin cewa da tahiya ce ta mulki wanda yake ba na demokaradiyya ba. Don haka talaka ba abin da za su iya yi sai su sa ido, wato rawa ce ake wadda taɓi ɗaya nasu sai kallo.
Sai dai Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka a Nijar mai goyon bayan mulkin sojojin, ya ce wannan mataki ya yi musu daidai, domin kuwa dama abin da suka nema ne daga dukkan ƙasashen uku da ke ƙarƙashin ƙungiyar IS.
Wannan dai sai a ce mu abu ne da ya gamshe mu. Dama a cikin raskunonin zaman taro da an kai na ƙasar Nijar, mun nema kaman ƙasashe uku su zam tafiya guda. To kaga wagga zaman taro da an kai ta Mali ta zo kamar amsa ce ga wannan tambaya da mun kai. A cikin tafiyar da suke so su ma su yi, akwai shekaru 5 da za a ba Assimi Goita daga shekarar ga, kuma akwai rushe jam'iyyoyin siyasa lokacin da zai ba mu dama a ɗauki matakai na hana yawan jam'iyyun siyasa a cikin ƙasashenmu da ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso. Kenan wannan abu ya gamshe mu 100%.
Daman dai masu nazari kan al'amuran yau da kullum da siyasa sun jima da hasashen cewa hakan za ta iya kasancewa, domin kuwa a cewar Dr. Gambo Alhaji Sani, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Andar Salifu ta Damagaram, wannan bai zo musu da mamaki ba, kasancewa sun san cewa komin daren daɗewa inda ta gaba ta sha ruwa nan ta baya ma take sha.
Kenan a nasu tsari dangance da ƙudurin da suka ɗauka na abin da suka gurin da suka suna da shi daga wanga yanki na ƙasashen guda uku, kenan babu zaton wata ƙasa daga cikinta tawaru ta tsara taswirar riƙon ƙwaryarta wanda ya kishiya da inda 'yar uwarta ta yi. Kenan ta wanga ɓangare za mu fahimci mun ga matakai da suka ɗauka na a siyasance yadda suke tsara siyasar tasu. Kun ga Assimi Goita shi ma daga shugaban CNT don ga zamanto shugaba ne na ƙasa na jamhuriya, kuma garorin da ya ɗauka kamar da aka ɗauka nan, kenan abin da suka ayyana a matsayin matakai-matakai na abin da suke ce matsabtace tahiyar siyasar ƙasarsu. Kenan nan ma jamhuriyar Nijar duka matakai-matakai da suke ɗauka zuzuwanto bai ɗaya ne, bai wa ɗaya kishi da ɗaya a dangance da wasu ƙudurori da su ɗauka. Duk ƙudurin da su ɗauka tare za su ɗauke shi, kuma kenan in za su ba mulki in ba na abu aka sai samun ƙasar wacce wannan ƙasa tare za su tahiyar su, kuma an zama za su yi halo tare za su zauna.
Wannan wa'adin shekaru 5, kamar yadda mahalarta taron a ƙasashen na Nijar da Mali suka tsaida, akan iya sabunta shi idan buƙatar hakan ta kama. To sai dai wani abu da ƙasar Malin ta shiga gaban Nijar shine na sanar da kuɗin da za a iya biya miliyan 250 na sefa a matsayin na fam ɗin takarar shugaban ƙasa, yayin da miliyan 100 na sefa kuwa za su zama kuɗin samun lasisin kafa jam'iyya. DW Hausa, Yakuba Umar Megzawa.
DCL.
L Hausa, Hausa, Hausa.